Shi. Wannan ita ce ainihin sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, babban shahararren mawaƙin nan da ya fice a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda kuma har yanzu yake so ya tsallaka ƙasashe na ƙetare daban-daban kamar irin su Nijar, Kamaru da Chadi da sauran wasu ƙasashe na Amurka, na Afirka gaba ɗaya. Lallai babu shakka shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, wanda aka san shi da yin waƙa ta siyasa, a lokacin da kuma duk wanda ya tashi ya waƙe a game da abu na siyasa, to dole za ka ga mutum ya ɗaukaka kuma mutum ya yi suna bisa irin baiwar da Allah ya bashi da kuma shaharar da Allah ya bashi. A duk lokacin da ya fito yaƙe wani ɗan siyasan, to ko da ba a san shi ba, jama'a daga lokacin ya sun fara sanin shi, kuma jama'a za su ji soyayyar shi ta shiga cikin zukatansu. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya waƙe wato shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Muhammad Tchiani, janar na soja a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya waƙe shi waƙa ta fice a gani, sannan kuma waƙa ta fita kunya wato a faɗin Nijar ɗin gabaki ɗaya. To mai saurare, za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka shugaba Tchiani ya matuƙar jin farin cikin irin wannan daɗin waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya mai, sannan kuma yana farin ciki yana murna a game da irin wannan shahararriyar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya rangaɗa mai, a lokacin da kuma ya ce yana yi wa Dauda Kahutu Rarara wani albishir da kuma alƙawari akan cewar zai mai wani abu da bai taɓa tunani ba kuma bai taɓa tsammani ba, sannan kuma shi ya mai abin da duniya ma shi ta shaida, kuma sannan al'umma shi sun yi farin ciki da shi sosai, sannan kuma kowa shi ya sa ido da shi, kuma an ci gaba da goya mai baya a jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da kuma Dauda Kahutu Rararan ya ce wannan abun ba ƙaramin farin ciki ya gani ba, sannan kuma ya ji daɗi sosai da wannan waƙar da aka yi mai. A lokacin da Dauda Kahutu Rararan ya ce ba wannan ce waƙa ta farko da ya mai ba, sannan kuma ba wannan ce waƙa ta ƙarshe da zai yi wato shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Tchiani ba, janar na soja kenan na rundunar sojan Nijar gabaki ɗaya. A lokacin da kuma Dauda Kahutu Rarara ya ce an ƙara mai wani albishir akan cewar inda ya ci gaba da waƙe wato Muhammad Tchiani daga nan zuwa shekarar 2027, inda ya mai waƙa ta kai ƙwaya biyar wacce ta riga ta zagaye duniya, ta ratsa duniya, kuma sannan kowa ya ji yana son ta yana yabonta, to za a yi wa Rarara babbar kyauta wacce ba a taɓa yi mai ba a faɗin Najeriya gaba ɗaya. A lokacin da 'yan jarida suka wallafa wannan abun kuma sannan suka fito da shi suka tabbatar da shi akan cewar jawabin da Muhammad Tchiani ya fito ya faɗa kenan a game da wato babban mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ɗan jihar Katsina a Najeriya. Lallai babu shakka wato jama'ar jamhuriyar Nijar sun nuna suna son shugaban nasu Tchiani, sannan kuma sun nuna suna goyon bayan shugaban nasu Tchiani, sannan kuma sun nuna wa Rarara soyayya a misalin lokacin da ya fara waƙe musu wato shugaban ƙasar nasu Muhammad Tchiani na jamhuriyar Nijar. A lokacin da kuma ya ce zai je fitar da waƙan nan wato a cikin wannan watan da muke ciki, 30 ga wata, zai je ya waƙe, zai je fitar da asalin wannan sabuwar waƙar da ya sake ta wato Muhammad Tchiani, ta Tchiani gyara ƙasa, kuma Tchiani ya gyara ƙasa, janar na soja rungumar yaƙi kenan. Lallai babu shakka mai saurare, anan za mu dakata, sai ku ci gaba da biyo mu domin samun cikakken labaran.